Akan ga zurfi daga na gaba, akan ga zurfin ruwa. Shirin Nasibi Media, Nasibi Multimedia, kafar sadarwa a duniya wacce ta yi fice duka a nahiya. Ga shirin da take duk sati ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga na Gaba, inda muke gayyato muku manya-manyan mutane waɗanda suka yi nasara a wasu fannuka na rayuwa, mu tattauna da su, mu ji daga inda suka fara, inda kuma aka yi suka yi nasara, saboda ire-irenmu matasa ko yara masu tasowa su ɗau darasi a dangane da rayuwar waɗanda muke gayyatowa muke tattaunawa da su, a ɗau darasi, a gane abin da ya kamata a ɗauka a cikin rayuwa. Kamar kullum yadda muka saba, yau ma dawan mu ta nama. Ku ci gaba da kasancewa a cikin wannan kafar sadarwa tamu mai suna Nasibi Multimedia. Kafin mu yi nisa, ranka ya daɗe, akwai buƙatar ka ɗan gabatar da kanka.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina nabiyina wa maulana Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda ka buƙaci sanin menene sunana, sunana Basir Muhammad Rano, kuma ni ne nake riƙe da hakimci na wakilin tarihin masarautar Rano a yanzu haka. A taƙaice kenan.
Yawwa, za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarka, ko mu ce tarihinka gaba ɗaya.
To, assalamu alaikum. Kamar yadda kake so ka ji kaɗan daga cikin abin da ya shafi sabgan ko kuma maganar tarihin rayuwata. To, kamar yadda na faɗa dai, ni sunana Basir Muhammad Rano. Mahaifina ana cewa da shi Alhaji Muhammadu Joni, wanda ya fito daga cikin kabilar Bare Bari. Allah kuma subhanahu wataala ya kawo shi yanayin aiki wannan gari na Rano, wanda har Allah subhanahu wataala ya kadarta mu dai aka haifi mu a nan. Amma asalin mahaifina yana da nasaba ne da ainihin Borno, kuma mahaifina yana da nasaba da sarauta ne wacce take ainihin ta ɓangaren Bare Bari, wanda zan iya cewa kamar mai biyu watakil jini ɗin da yake da ƙarfi na sarauta ɗin shine abin da ya biyo mu har zuwa wannan gari da mu ana aka haife mu, shine wannan masarauta ta mu ta Rano, wanda Allah subhanahu wataala kuma ya tabbatar da mu akan halin da muke a yanzu. Sannan kamar da kace kaɗan daga cikin tarihin haihuwata, ni an haife ni a gefen nan wannan makarantar da ake cewa da ita Rano Special Primary School, wacce yanzu ta koma ake cewa da ita Abubakar Ila Special Primary School, a shekara ta 1980. Sannan na yi karatun primary a na Rano Special Primary School din. Sannan na yi karatun secondary a Government Secondary School Rano. Sannan na tafi School of Rural Technology and Entrepreneurship Development Rano, inda na samu certificate na diploma a ɓangaren na social administration. Bai da haka kuma na dan samu orientation akan abin da ya shafi sabga ta tarihi din a bangarori da dama, ko kuma ce a jami'o'i da santoci na ilimi da dama, wanda abu ne mai faɗi gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Masha Allah. Kamar yadda kowa ya sani a ƙaramar hukumar Rano, ya san Malam Basiru, wakilin tarihi na masarautar Rano. Muna so mu tambayi wakilin tarihi, wacce shekara ka fara waƙa, ko ka ba mu kaɗan daga cikin tarihin fara waƙarka?
To, kamar yadda ka tambaye ni wace shekara ne shekaran da na fara waƙa, har ga Allah na fara waƙa ina da shekara 19 ne ma da haihuwa ni kwata-kwata. Sannan banda wannan, abin da ya ja ni shiga cikin sabgan waƙa, har ga Allah na tashi tun asali da soyayyar Annabi sosai a cikin kirjina, wanda wannan dalilin ya saka na fara buɗe kaina da waƙoƙi ne ban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Daga baya kuma har Allah subhanahu wataala ya kadarta muke kallatan waƙe-waƙe da suke da nasaba da zamani. A cikin wannan yanayin ana tafiya a haka har Allah subhanahu wataala ya kai mu ga matakin da muka fara tunanin tattara abin da yake na tarihin wannan masarauta ta mu guri ɗaya da marigayi Sarki Rano Dr. Tafida Abubakar Ila, To duba da wannan yanayin sai nake ganin kan cewa ita waƙa tana ɗauke da wani irin salo wanda abu ne wanda yake na kallata na tsinaki. Misali, littafin da ya kai guda 50 na biyu mai feji 500 biyar ma ko feji 1000 ko waƙa za ta iya tattara shi gaba ɗaya, dukkan abin da yake muhimman ilimi a cikin za ta iya tattara shi a cikin waƙa ɗaya. To duba da wannan yanayi sai muke kallantar kan cewa to tunda mun gabatar da abin da yake na sabgan tarihi ranan, to akwai buƙatar da ya kasance a ce na zo na takaita abin da yake na tarihi din, na tsinci abubuwan da suke mafiya girma a cikin ilimin da yake tattare da shi, da tazagarar da shi ya kasance a matsayin waƙa saboda mutane su dinga amfana.
Wannan gaskiya ne.
Kuma kamar waƙa da kake faɗa, ina ganin kamar kana nazari ko kuma kana misali da waƙa da nake cewa gaba salamun baya salamun.
Yawwa, ita gaba salamun baya salamun.
Ranar babbar daula a ƙasar Hausa.
Eh, ita kuwa.
Nake cewa mai tarihin masarauta da jarumta da riƙe bautar Allahu mutanen can shi wacce da ta tafi da Abubakar da ke ja daga mata.
Yawwa, eh, gaskiya ne.
Yanzu wannan waƙa kaga ina ganin akalla yanzu muna nan 2026 yanzu.
Gaskiya ne.
Waƙa ta samu shekara akalla 14 kenan da gabatar da ita, amma har yanzu suka ji ta a hannun jama'a kamar yau ne ma aka aiwatar da ita, domin akwai abubuwan da suke da nasaba da abin da mutanen masarauta suke da buƙata na tarihin su.
Gaskiya ne wallahi, duk wani ɗan shekara 14 ma zuwa 12 ya san waƙar nan.
Yawa, to sosai. To wannan shine.
Ballantana wannan Ta yi shura sosai wallahi.
Eh, kuma abin da yake na sabgan waƙa, ba wani malami ne da ni wanda ya dora na akan ilimin waƙa ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Hasali ma akwai waƙa da na rubuta nake cewa da ita waƙa, ita kanta waƙar ma sunanta waƙa na kira ta. Wata waƙa da nake cewa Allahu sarki na gwani a gare ka godiya mai yawa. Kai ka yassaran nake waƙa ta zaman garin garkuwa, ce ka daɗo fasaha ta zo saukar ta zarta saukar ruwa.
Gaskiya ne.
To a cikin baitukan waƙa akwai gurin da nake cewa a guna ba koyo ga waƙa domin a cikin halitta take. Nace maganar da za a yi ta ja ga mawaƙi yar gajera take. Nace kalmar da waƙa a zance baiwa ce.
Wato baiwa ce kawai.
Ba wai magana ce ta kaman ko wai gwaninta akwai sai sa nake ganin biken mutumin da zan ga kaman ko ya iya waƙa kuma yana ta iya yi da waƙar yana sai nake ganin kamar cewa gaskiya na ganin dalili abu ne wanda Ubangiji ya so ya karɓa yanzu ne.
Gaskiya ne.
Sai karɓi abin sa ya zama cewa abin da zai zama na fasahar maka ji babu.
Gaskiya ne wallahi.
A taƙaice kenan wannan shine.
Gaskiya ne. Idan na fahimta, kamar ka daɗe kana yin waƙoƙi, kafin ka fara waƙoƙin ma kayan ƙasidu da yawa kenan kafin ka fara waƙoƙin.
Na yi ƙasidu.
In haka ne, kamar kimanin ko za ka iya tuna ƙasidunka ko waƙoƙinka za su kai aƙalla nawa?
To magana ta gaskiya, kamar da na gaya maka an haife ni ne 1980 ranar 12 ga watan uku da ƙarfe 6:30 na safe ranar Laraba. To misali ina ce da kai na fara waƙa tun ina shekara 19, yanzu na kai shekara mai biyu kamar 46. In ce maka zan gaya maka adadin yawan waƙoƙin da na yi,
Sama da shekara 20 ana yi.
Gaskiya dai abin dai wanda yake mai wahala sosai, ko iya wanda ma zan iya cewa na shiga cikin studio an buga su, tunda misali duk fannonin waƙa din zan iya cewa kamar na yi gagarar bin kowane layi, irin waƙoƙi da ake ce da su in gausa, irin waƙoƙin turanci din haka, irin waƙoƙi na siyasa, irin na yaban annabi din, na sarauta da irin wani so da an yi da yawa gaskiya.
Gaskiya ne.
Sai dai mafi karanci dai a cikin waƙar kamar yaban annabi, akwai wata waƙa da nake jin a raina kamar ita ce waƙa da ni na fi ƙaunarta. Wata waƙa ce wacce take zube ce gaba ɗayanta, ba mata da ma tartibin wani amshi.
Ba amshi.
Eh, wata waƙa da nake cewa farko da isa sarki nan da ya ban numfashi, shi kadai ne sarki wanda iyo al'arshi, duka tsarin halittu sun kafa don kudurar shi, a halittar farko sai ya kyan hasken shi da ya shi sannan sai ya aje a gaban shi, ko dakika ba ta sa ya cire kallon shi, sai ya ware Ahmad dan ya zama sunan shi, Muhammadu ko Muhammad in ka faɗa ka ce shi, sai ya tsara je halittu don mu san sunan shi, don tunanin mu ƙwarai bai iya sanin matsayin shi, sai ya ce kun da halittun yayo a gaban shi, har masoyansa makiyansa Allah ya yi dan shi, sai dai mu sani kowanne da dalilin yin shi.
Masha Allah.
Suka cewa annabawa aka turo don su fara faɗar shi domin su zame mishi fadawan shi, mala'iku aka yi don su ta yin hidimar shi, aka yi aljanna don saka wanda ya bi shi, aka kagi wuta domin saka wanda ya ki shi.
Masha Allah.
Sai ce Allah ka tsare mu, muna san shi muna ƙaunar shi. Sai ce mu mutane an halice mu jikin yambu ne, shi ko manzon Allah dan mu sani haske ne, kuma hasken ma hasken sarkin haske ne. Nake cewa don ko ya tashi jikin hasken Allah ɗaya ne, sai nake cewa duka haske nan duniya ba haske ba ne, in ba hasken manzo sai mu ga ba shi ba ne. Sababin da yasa na ɗauki haka, dukkanin tauraro na rana, tauraro na wata, tauraro kowanne bai samu ba sai da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin sunansa Mahamudu.
Wata.
Ba dan da wannan ba da hasken ma bai zama haske ba, sai dai kasance a matsayin duhu. Amma dai wannan magana ce ta ilimi mai faɗi sosai, wanda kamar yadda na gaya maka dama ita waƙa tana tattara ilimin mutane masu matuƙar faɗi ta dunkule su a ɗan takaitaccen yanayin da zai iya zama a matsayin waƙa.
Gaskiya ne, kamar yadda aka ce kamar jahili baya waƙa kenan, ta magana ta Hausawa.
To ni ban sani ba dai, ni saboda ni ba zan iya cewa kamar ko jahili zai yi ko ba zai ba, amma ni dai da ga
Yanzu dai mutane, al'umma da yawa yanzu tun daga yanzu ma sun fahimci za a iya ce maka shehi a ɓangaren mawaka, iya ɓangaren waƙa.
ba Ba sheshi ba, malami. Ina da malamai da na yi mu'amalan sabgan waƙa da su masu faɗi sosai. Misali kaga kamar farkon tashi na yaban annabi, na rayu da Rufa'i ya gima rigayi, Allah ya masa rahama.
Sannan baya da haka, ƙarƙashin ne tafiyan wani yayana da ake ce da shi Nasiru, muka yi sabga da Malam Rabiu Usman Baba. To dai duba dai da irin wayannan manyan sha'irai ne ban annabi da muka dan zazzauna tare da su. To a nan dai muka dan ƙara samun wasu Ilimin muka din wanda suka dan fada da fahimtar tamu din a fuskan abin da ya shafi sabgan yaban annabi din har ga Allah.
An kwashi madadi. Gaskiya ne, gaskiya ne. To wakilin tarihi, za mu so mu ji kamar wanne ƙalubale ka fuskanta akan game da harkar waƙa ko ƙasidu ko wannan dai harkar dai gaba ɗaya, wanne ƙalubale ka fuskanta?
To ai rayuwar duniya ta dan adam gaba ɗaya, ita kanta ma gaba ɗayanta ma ai ƙalubale ce. Domin misali, rayuwa kake da kokawar ka samu rabauta ka shiga aljanna, shi kuma shaidan yana kokawar ba za ka samu ba.
Gaskiya ne.
So da haka shi yasa ko Ubangiji subhanahu wataala da ya tashi halittar mu sai yake cewa laqad khalaqnal insana fi kabad.
Kabad.
Ya halicce mu ne cikin gwagwarmaya da buga-bugan rayuwa. Har da Allah subhanahu wataala cikin alkur'aninsa mai tsarki da yake cewa walaqad karramna bani adam.
Da wahala. Adam.
To sabai akwai wanda suke ganin, ya Rasulullahi, akwai majusawa, akwai masu bautar kaza, akwai masu kaza kaza kaza, amma duk ya haɗe mu ya ce ya girmama mu. Sai Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa gwari da ne kuka tambaya, na fi ku fahimtar Ubangiji. Sai ke cewa mafi karanci ƙwayoyin da suke samar da ɗan adam suna fita ne mafi karanci miliyan 86,878, kuma kowanne ya san wanda ake rana abin haihuwar fa.
Ikon
Daga nan wanda Allah ya nufa shi za a halitta zai je ifada, ragowar kuma duk sai su mutu. So daga kaga Allah baya ma yin dan adam sai ta hanyar gwagwarmaya din, tunda kowanne ya san gunda ake raina abin da gudu zai tafi can gurin da sauransu. To daga nan kuma tunda Allah yana son sabon annabi, sai kuma ya ƙara cewa inda akramakum indallahi ataqakum.
Gaskiya ne.
Mafifici a cikin naku shine wanda ya fi jin tsoro na.
Gaskiya
Misali, in ka ce gwagwarmaya ta rayuwa, ita gwagwarmayar ba ta iya canza kaddara, kuma dukkanin kaddara ta alkhairi ko akasin haka tana haura ne ta kan gwagwarmaya. Ni fahimta ta da rayuwa kenan.
Gaskiya ne.
Misali, ni dukkan abu ma da na tunkara nake ganin babu ƙalubale a tattare da wannan al'amarin, ba na yi. So da zan ga kamar Allah bai yarda da abun ba. Amma daga lokacin da na tunkari wani abu a rayuwa nake ganin zan yi, sai nake ganin ina fuskantar ƙalubale ta fuskan al'ummai. To a nan ina jin a zuciyata cewa Allah ya karɓa abin da nake nufi zan yi din. So da ina da jin a raina ni ƙalubale gaskiya baya zama mun komai, kuma baya daga mana hankali, domin abin da na da shi, dan adam dama ba zai ma rayu ba sai da ƙalubale. Kuma sannan bugu da ƙari a nan gabar kai tsaye, tun da ka ce wannan magana kuna yi ne akan matasa masu tasowa.
Yauwa, eh.
To ina abin da nake so zan ja hankali a nan shine dukkanin matashi, musamman ma matashin da Allah subhanahu wataala ya albarkata da fikira, to ina ba shi shawara ya ɗauki wandonsa ya saka, ijas ta zugen ya ɗame, ya ji ya ƙi ji, ya gani ya ƙi gani.
Gaskiya ne. Ɗaura ɗamara kenan.
Yauwa, ya ci gaba da abin da yake gabansa, ya dogara da abu guda ɗaya. Magana da Allah subhanahu wataala ya cikin suratul Yasin, inda yake cewa inna ma amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. To duk abin da yake na kaddarar ka ne, ba mai iya dakatar da kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma babu wani mahaluki da zai rayu a doron ƙasa ya kasance zamana cewa a ce bai gamu da abu guda biyu ba, shine makaunata da kuma maƙiya, kuma kowanne a ciki ƙwarin gwiwa ne.
Maƙiya.
So daga a lokacin da ka fuskanci abin da yake na ƙalubalen maƙiya, abin da fi kyautuwa shine ka mai da hankalinka ga cewa duk abin da aka yi din, kayi yadda za ka yi ta ba su kunya. Kayi mai kyau, misali, kayi mai kyau, kayi mai kyau. Kamar misali ni yanzu, a yawancin lokuta idan ina abin da ya shafi magana ta tarihi, akan iya samun wanda suke kalubalanta cewa da cewa abin kamar hikaya ne, irin kirkira nake yi da sauransu. To amma abin da suka kasa fahimta, misali, ni ne nan na ɗauki misali abin da yake na gabaran tarihi, sai misali yana daga ɗaya muka yi ta tattarawa har ya zo ya koma 1000.
Mutane ba a iya musu.
To tunda da ni aka tattaro, ina ganin kamar zai zauna a kaina fiye da wanda shi tsinta sayi a sama.
Gaskiya
Misali, sannan kuma ni abin da nake kallata, ai idan zan yi abin da yake na magana na tarihi, nakan kafa hujjoji ta littattafai da fejika na littattafan ma da nambobin fejika din da sauransu. Kamar ko idan mutum yana da buƙatar ƙara nazari, shi ma sai ije ya abu da sauransu.
Gaskiya ne. Wannan yana cikin gwagwarmaya.
Amma dai an fuskanci ƙalubale din sosai, har na jefe-jefen sihiri, har na maganan fatan baki, har na koma mai da sauransu. To amma dai abin da muke kallata, Allah ya halicce mu a wa'adi.
Gaskiya ne.
Zai ɗauki rayuwar mu a wa'adi.
Gaskiya ne.
Zai bar mu mu rayu a wa'adi. Saboda haka to tunda muna rayuwa ne ƙarƙashin wa'adi, kuma ai kaga Allah ma da kansa cewa yi umayyu akirillahu nafsan iza jaa ajaluha ko? Yanzu da ce idan ita rai ta riski kaman wa'adinta na karewa, Allah ya ce ai ko da saka baya iya jinkirta mata face zai zama sannan kuma alkawarinsa abin da ya zama na abincinka ne.
Baya iya Dole
Kuma Allah ya kadarta layin kaddara kaza Ita ce hanyar cin abincin naka, to a duniya dai ba mai iya dakatar da ita. Wannan dai shine fahimta ta da rayuwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka dukkanin wani matashi da Allah ya halicce shi yana da talent, ma'ana yana da fikira, to ya ji a ransa zai fuskanci ƙalubale na rayuwa, amma ba zai hana shi ci nasara ba. Ba zai taba hana shi ci nasara ba.
Masha Allah.
Saboda in dai nasara kaddararsa ce, zai ci nasara gaskiya.
Masha Allah.
Wannan shi.
Kamar wacce nasara kuma aka samu a game da wannan harkar?
A ainihin na samu nasarori sosai. Misali, kaga a cikin nasarorin da na samu na farko, mahaifina ahalin sunna ne.
Masha Allah.
Dan izala ne. Amma tun lokacin da na fara waƙa, mahaifina ya gamsu da cewa ba waƙoƙin shashanci nake ba.
Gaskiya ne.
So da yake ji a ransa cewa shi a cikin karance-karancensa na addini ya gamu da waƙa a cikin ilimin da ya samu na addini, kuma ya gamsu da cewa waƙar ba haramun bace. So da haka tunda Allah Ya gamsu ba haramun bace, ya gamsu ba haramun bace.
Ya gamsu ba haramun bace.
Waƙa ba haramun bace. Sai dai a zamani hanyoyin da ake mai da ita haramun din su suka fi yawa.
Gaskiya ne.
To ai kaga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma aya ta sauka a kanta, ai Hassan wasai da hankalin sai tashi.
Gaskiya ne.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga masa ba da irin ku fa Allah yake ba. Misali kamar waƙan ya ayi haƙuri dai, ban san ko saƙon ya je ga wanda i waƙar ba. Yanzu wani waƙa da ake cewa, wata waƙa da ake cewa "Cakwala Daɗi", wanda mata suka dinga fasadi da ita a cikin gidajen biki a yi da sauransu.
Zamanin baya ba.
Misali, shi wanda i wannan harshen, ai ba sai an gaya masa kan cewa da matsala ba.
Gaskiya ne.
Ko shi daga yanayin da harshen ya dinga amsa.
Akwai irinsu da yawa muna ganin su yanzu.
Kamar yanzu misali, Kamar a cikin akwai waƙa da na rubuta yanzu kwanan nan, gidajen rediyo suna amfani da ita, wacce nake cewa "Rayuwa kadara halittu, matattarar kaidi da keta.
Matattarar kai da
Rabbi ka sa mu samu rabauta, tsare mu duk kaidin cikinta."
Gaskiya ne.
Wanda waƙa da ke cewa farko sunan sarkin halittu zan sa sarkin da ya ban karatu, ya sa ni kan turbar rubutu, Almustafa gatan halitta. Waƙar ka gane, ina ɗaukan wasu sharaɗai ne guda huɗu wanda suke ba wa ɗan adam kasance ɗan wuta.
A cikin waƙar?
Duk laifukan da muke ɗin nan abu ne guda huɗu: ko da ka yi zina, ko ka sha giya, ko ka yi fashi, ko ka yi sata. Duk manyan abin da yake janyo wa ɗan adam yake wayan abubuwa, abu ne da bai huce guda huɗu ba.
Wannan ai
Mafi kuma girma a cikin guda hudun shine girman kai. Misali, daga lokacin da kai da Allah ya isa da kai, zai kafa maka doka ka bi. Ba za ka girman kan ka je ka aikata abin da Allah ya ce da kai kar kai ba.
Gaskiya ne.
Amma in kana da girman kai, zaka ga eh, ga abin ka sani, amma girman kai ka sai ya sa ka me ka tafi ka je ka taka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawa, a cikin kaga waƙar abin da nake cewa, akwai nazari da ne na ilimi, sai nake ganin a cikin dabbobi alade kadai shine dabba da take iya yin luwaɗi. Shi yasa a cikin wani baiti a waƙar nake cewa ko da dabba mai nazari da faɗi mu lura ba sa yin luwaɗi. In ce amma mutum dan rashin mafaɗi yake luwaɗi hanyar kazanta. Sai nake cewa luwaɗi na tare ni'imomai, har wanda bai yi ba an jaza mai kaidin ta zance baya cin mai. Allah ka shirye duka mai.
Yanzu idan masu sauraro suna son su ji wannan waƙar, wace hanya za su bi su sadu da wannan waƙar taka?
A kira Nura Haruna Mudi za su yi a waya a Arewa 24, su ce masa da Allah waƙa nan ta wakilin tarihi ranar da ya ta faɗakarwa, da Allah suna so lokacin da suke gabatar da wasu shirye-shirye na nishaɗi su saka. Sai in kuma ba wannan ba, to sai ko mutum ya tunkare ni, ni kuma mai biyo ta tun da ina da ita sai in iya sada shi da ita. Saboda kaga misali kamar yanzu sabgar wakan, zan iya cewa da kai kai tsaye ba akan wannan layin nake ba, domin misali kamar a nan arewacin Najeriya dai an fi sani na akan abin da yake da nasaba da sabgan tarihi fiye da abin da yake da nasaba da harkan waƙe-waƙe.
Masha Allah, Gaskiya ne, masha Allah. Za mu zo mu sake zama gaskiya, shira irin wannan shirar ba za ta kare mu da kai ba insha Allah. Wannan ma al'umma ku sa ranku, kashi na ɗaya ne, kashi na biyun ma yana nan tafi. Sannan za mu so mu ji ya aka yi, ko da yake ka ba mu labari kaɗan daga ciki, amma za mu so mu ji ya aka yi ka shiga masarautar Rano.
To masha Allah. Ai ba daga jiya ya gai na shiga masarautar nan. To masarautar nan ba shiga nai ba. Har ga Allah ba shiga nai ba. Abin da yasa nace da kai ba shiga nai ba, tun tashi, tun haihuwata. Ni ran da aka haife ni ma, Sarkin Rano Dr. Tafi da Bakar Ila ya tabbatar min da haka, mahaifiyata ta tabbatar min da haka. Ran da aka haife ni ma, akalla na fi awa ɗaya a hannun Sarkin Rano Abubakar. Ya ɗauke ni a hannunsa, ya riƙe ni da sauransu.
Ikon Allah.
Saboda haka kuma ya kasance hannun tashi tarbiyyata ta ilimi, abin da ya kama tun daga primary, secondary da koma mene a cikin rayuwa dai, ina tattare da gidan sarauta har ga Allah. A cikin gidan sarki nake kwana, a cikin gidan sarki nake tashi, a cikin gidan sarki nake cin abinci. Idan ka ga an yi mun suturan sakawa, yawancin lokuta sarakunan Rano wanda ne zamani da su, su ne suke ɗinka mini sutura ma da saka a jikina. Ƙarshe dai abin da ya wakana, abin da ya shafi sabga ta sabgan tarihi din, marayu da shi Dr. Tafi da Abubakar ila matsayin aminin mahaifina. To tun muna ƙananan yara marayu a gaban su da kaman ina jin ai ka san Lawan Teri.
Masha Allah.
Tunda ya yi ma takara da yawa da sauransu.
A na san Lawan Tere. Na san Lawan Tere, na san Lawan Tere.
Su wani da ake ce Ahmadu Gwadabe, duk na san zaka san su dai. To a lokacin in muka ɗan yi laifi, saboda haka sai su ritsa mu.
Duk na san su. Shi ma yana nan tafe insha Allah.
Ta kaga akwai Justice Wada, akwai shi Alhaji Gambo Datti, akwai shi Sarkin Dr. Tafi da Abubakar Ila, akwai shi mahaifina, kowanne akwai Alhaji Audu Garko. Saboda haka kowanne a cikin su yana da fikira. Mutane ne wanda zaka yi wahalan ka iya kuɓuta.
Kuɓuta.
Daga hannun su. Idan ne yanzu kamar sun ritsa mu suna so za su daka. Sai na faɗi kalma ɗaya.
Ko da kallo ne.
Daga haka ni dai ba daɗi ba rage da sauransu. To daga nan shi Sarkin Rano Tafi da sai fara tsinkaya da cewa kai mai bi wata zan iya zama wani wanda nake da amfani Da yawwa.
Wani abu.
To saboda haka daga nan sai yake matsawa layin tarihi din, dole dole ne sai na taya shi. Sakamakon na gaya maka ni tun tashi na gaskiya bayan harkan waƙa ina rubutun script, labarin fina-finai haka.
Script. Ok, labarin fina-finai.
Yawa, yana rubuta labarin fim. Saboda haka wannan dalilin ya saka na fara aikin tarihi ranar muna yi na rubutu da sauransu. Sai wani Hafizu Bello, director fim, lokacin suna wani documentary a nan Karmata ko Musical Studio. Saboda haka sai ga wasu rubuce-rubuce da nake, sai ke tambayan Zaharaddini waye mai wannan rubutu, sai ce ai Rana ne. Saboda haka director zai same ni ina cikin studio lokacin ina can na aikin waƙa, sai ke ce in ajiye voice nan in zo, yana so zai magana da ni. Sai ke ce wannan rubutun wa yake? Nace masa rubutuna ne. Sai ce to ka kiyaye kanka, ai shi ka riƙa ba su kai ka fara irin wani rubuce-rubucen ba, ƙarshe wani rubutu ai zai iya haifa maka da wani ciwo a jikinka da sauransu.
Ciwo me?
Daga nan sai nake ji a raina irin kamar ko irin hawan jini haka ko wani abu da sauransu, saboda na fara wahalar da ƙwaƙwalwa ta tana da ƙarancin shekaru. Wannan dalilin sai saka sai na gudu, nake jin a raina na ma daina, na koma Kano da zama. So daga a ƙarshe dai, saboda haka shi Sarkin da Tafi da Abubakar Ila ya saka dana mun tarko kan cewa in dai an gani na zo Rano, a kowane irin yanayi nake a kama na ji a kai ni. To daga lokacin da shi da mahaifina har ma sai da suke mun barazanan ma za a kai ni ma prison ma na kare rayuwata a can, tun da ni ba zan amfana da kaina da komai ba, ba zan amfana da al'ummata ba.
Allah ya ji kan maza.
To daga ƙarshe kuma dai aka yi saka na mai da hankali har na zama da nake yi, kuma sa Allah subhanahu wataala ya kai mu wannan 2019 maganan Emirate ta faɗo, wanda cikin yardar Ubangiji na ma tafi na je ni kotu, na kare gaba ɗaya maganar masarautu din ma a kotu, kuma Allah subhanahu wataala ya saka aka yi nasara. To daga nan sai abin kawai na ji a jikina ya zama kaman ɗabi'ata, ya turning into my passion, in the sense that cewa ina abin da sa raina da jin nima ina da sha'awan abin da sauransu.
Masha Allah. Masha Allah.
Har daga haka da na saki jiki da abin ma, sai zamana ma nake da gagaran bibiyar littattafai, wasu akan intanet ne, wasu a wasu library saka, wasu a gurin wasu manyan mutane.
Na tarihi.
Muke ta fafutukan dai nazarin bibiyar littattafai, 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 har ƙarshe ma sai zamana ma rubutun da karatun sai ya zama ni ma na zama shi. Domin misali, za ka iya ɗaukar lissafin da yake mai biyu wata kai a kanka da ya kai kamar feji 1000, ka ji kamar zai wahalar da kai. Ni kuma yau da gobe sai ta saka nake da hikimar da ni misali in za a yi littafin da ya kai feji 20,000, ni ba zai razana ni ba.
A, ba zan ma iya ba.
Kuma insha Allah duk abin da nake da buƙata samu na ilimi a cikin sa, na san hanyar da zan iya bi in gama da littafin ma take a gaba ɗaya gaskiya.
Masha Allah, masha Allah.
Yawwa, wannan shine.
Mai girma wakilin tarihi.
Masha Allah.
Wace shekara ka samu sarautar hakimtar wakilin tarihi?
Na masarautar Rano.
Da yaushe kenan? Ma'ana?
To, wakilin tarihi Rano, na zama wakilin tarihi ne ranar 14 ga watan 10 shekara 2019 ɗin da shekara ta 2019, wanda a wannan shekarar ne aka dawo da Emirate.
Ok, a wannan shekarar ne aka dawo da Emirate.
A lokacin da aka yi zo aka ce aka yi mana Emirate ta farko mai ƙananan hukumomi guda 10, wanda Sarki Rano da Tafi da Abubakar Ila zama shine sarki na farko a cikinta. To lokacin da ta dawo, bayan na gama hidiman kotu, sai mai martaba Sarki Rano Dr.
Gaskiya ne.
Tafi da Abubakar Ila suke cewa ni ka rubuta takarda ta neman hakimci na wakilin tarihi Rano. Sai misali ya taimaki sarki, ba zan rubuta ba. Sai ke ce da ni, me yasa ba za ka rubuta ba? Ce ni ahalin babana yan yi wa sarauta tawaye ne. Na ce masa Allah ya taimaki sarki, magana tana da faɗi, mahaifinmu dan yankin Gwaneri ne, dan sarauta ne, amma can kakanmu na sama da ake cewa da shi Jafaru, hakimci za a yi masa igudi ibar gurin, sanadiyar haka ya haifi mahaifi kakanninmu a Bauchi, wanda har aka haifi iyayenmu mu ma a gurin. Na ce ba saboda haka mu iyayenmu suna gujewa sarauta ne, ba sa son ta, saboda haka bai kamata mu jefar da abin da iyayenmu suka taho a kai ba. Ni ma ba na so.
Gaskiya ne.
Daga nan sai shi kuma suke ce da ni to a je a baka su din.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya ɗauki takarda da kansa, Allah ya rahama masa, ya rubuta takarda ta neman sarauta ta wakilin tarihi. Lokacin kuma Ganduje yana matsayin a gwamnan Kano. A wannan shekara ta 2019 ya sa Hale a naɗa ni hakimci a matsayin wakilin tarihin masarautar Rano.
2019.
Abinda nake ma Allah godiya da shi rawanin na wakilin tarihi din. So Rano ta kafi 300 BC, shekara 300 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wannan hujjar akwai ta a cikin littafi mai suna Sabon Asalin Tarihin Hausawa a shafi na 100 da shafi 17, ƙarƙashin rubutun Muhammad Uba Adamu Kantoma.
Sannan banda wannan, a cikin rubutun MG Smith ma, Government in Kano, shi ma ya kwata cewa Rano ɗin ta kafu tun 300 BC. Akwai rubutu da dama, suna dai da faɗi gaskiya, ba wai yanzu hurumin hujja ba ne. Akwai rubuce-rubuce da suke nuna cewa Rano ta ƙarfi 300 BC. To tun daga 300 BC zuwa wannan shekara 2026, ni ne wakilin tarihi Rano na farko a masarautar Rano. Sannan kana ji a yi ibtila'i Allah subhanahu wataala ya kawo kuma magana ta daga lokacin da mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya zama gwamnan Kano.
Masha Allah.
So da aka zo aka ce ma an rushe maganan masarautu din. So da duk wani wanda yake da wani title na sarauta, in dai ba tsohon title ne na can ba, an rushe. Kaga har da rawani na kenan. To bayan an zo an ce an rushe wannan title din kuma, daga baya da Allah subhanahu wataala ya kawo Sarki Rano, Alhaji Muhammadu Isa Umaru, shi ma sai ya ƙara nemo ni kan cewa na zo In dawo a naɗa ni a matsayin wakilin tarihin masarautar Rano.
Isa Umar, Ka dawo.
A 2019 da aka sami Emirate, ni ne da wakilin Badala, mu ne na farko da aka fara naɗawa. Da Allah subhanahu wataala ya ƙara dawo da Sarki Rano Alhaji Muhammadu Isa Umaru, shi ma a masarautar Rano ma gaba ɗaya ni ne mutum na farko da ya fara naɗawa. Saboda haka zan iya cewa da kai kujerar wakilin tarihin masarautar Rano hakimci ne wanda zan nake tafi a kansa ƙarƙashin ma naɗin sarakuna guda biyu. Saboda haka kuma misali kowanne daga cikin su ina ma Allah godiya. Ba zuwa ne na tursasa shi cewa ina buƙata sai an yi mana ba.
Ganin cancantar ka suka yi.
An duba kaman ko mutum ya cancanci yayi din ne, shine Allah subhanahu wataala kuma ya saka musu jin a ransu kamar akwai buƙatar mu din za su nemo dai su yi wannan tafiya tare da mu. Kaga wannan ba wani abu ne wanda yake na alfahari ba in ka duba, abu ne kawai na kaddarar Ubangiji. Shi yasa a koda yaushe din muke bin rayuwar a hankali, saboda abin da muke kallata ma, kai da aka halice ka baka san sili nawa ne gashin da yake tattare da kanka ba, baka san nawa ne ma silin gashin girarka ba. Sai muke ga kaman babu wani abu na jin kai ko izza a cikin rayuwa da sauransu. Duk wannan ba shine rayuwar ba gaskiya.
Gaskiya ne. To a cikin takaitawa, saboda duba da yanayin lokaci, wakilin tarihi, za mu so mu ji da wannan abu ne kake tuna marigayi mai martaba Dr. Tafida Abubakar Ila?
Kai, to ai bana ma manta shi, balle ya zamana in tuna shi, saboda ya yi mana abubuwan da ni ba zan ma iya manta shi ba, balle ya zamana a ce tuna shi nake gaskiya.
Yawwa,
Ina ji ne kamar ma a cikin jikina yake, har ga Allah. Kamar da nake ji mahaifina da mahaifiyata kullum a cikin jikina suke, gaskiya shi ma haka nake jin cewa a cikin jikina yake. Domin misali a cikin rayuwata, kaga shi ya matsanta sai na shiga cikin harkan tarihin nan, har Allah ya kai sa maka zo muka yi littafi na Turanci na tarihi ranan. Muka yi na Hausa.
Gaskiya ne. Wannan ya zo daidai da tambayar da nake so na yi maka ta gaba. Wanne abu ne ya taɓa yi maka wanda ba za ka taɓa manta da shi ba?
Shi Dr. Tafida Abubakar Ila, kaga dai yana matsayin Sarki Rano, kuma ni ƙaramin yaro ne.
A lokacin.
Lokacin da zan misali zan gina gidana, wanda abubuwan da imin wanda a rayuwa ba zan iya mantawa da su ba. So da haka za a fara fitar da foundation na fili na, a fitar da gini. Sai ke cewa da ni zai ga me ya kamata ya yi a kai. Saboda haka na tafi zan ɗebi ruwa wajen la'asar, sai nake ganin Abba ɗansa da mota ya tafi wajen floti na.
Abba.
So da haka na ga ya tsaya a daidai gurin. So da haka da aka tashi fitowa, sai na ga mai martaba Sarki nan ne ya fito. So da haka sai na zo Eh, sai na zo gurin, sai ke cewa kai, ai ma shi bai ma so na gan shi ba, ya so a ce sai da izo itafi sannan na zo.
Ya zo gurin da kansa. Ya zo ba, bai ma ka gan shi ba.
Saboda haka kuma shi kuɗin da na suke ƙoƙarin fara ginin da shi, abin da aka samu ne dai na biki da aka gabatar na shi tarihin Rano din. Da wani lokacin da ya zo ya kallaci filocin, sai ke cewa ba zai bari kuɗin ma ya shiga hannuna ba, saboda kada na je ne wani abin da ba daidai ba. Kuma gurin da zan yi ginin yana da girma, sai ke cewa za a ɗebe aikin gaba ɗaya saboda akwai buƙatar na samu muhalli. Bayan na zo na samu muhalli kuma, abu na gaba sai ke cewa to wajibi kuma dole sai ka mallaki motar hawa domin mutane su san cewa ka amfana da abin da ka yi din.
Kai ba.
Sannan Allah subhanahu wataala lokacin ya nufa din na samu motar hawa. Banda wannan, mun yi sallar magariba mun idar, ike min albishir da cewa in Allah ya yarda aikin hajji da za a yi na shekara mai zuwa tare da ni za a yi.
Masha Allah.
To wannan kuma azumi da ya faɗa min wannan magana shine kuma Allah bai nufa ma ya ma fita ma daga azumin ba, 9 ga watan azumi din sai Allah ya karɓi rayuwarsa, wanda kuma 16 ga watan azumin ne kuma mahaifiyata ita ma Allah ya karɓi rayuwarta ta rasu.
Masha Allah.
To misali kaga idan ka duba, na samu mahallin da nake zaune a ciki ta sanadiyan dafawan shi, na yi motan hawa ta sanadiyan dafawan shi.
Allah ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Kafin da nan kuma shi kuma yanzu Sarkin Rano na yanzu, Alhaji Muhammadu Isa Umaru, za a zo a yi taron bashi sanda, yake cewa ni ne mutumin da zan gabatar da abin da yake da nasaba da harkan tarihi a gurin.
Saboda dama aiki na ne, saboda haka a jaddada aikin akan huruminsa.
Gaskiya ne. Lokacin ina gurin a gabana komai aka yi, ina kallo.
Wanda Allah subhanahu wataala haka, saboda haka aka zo kuma aka zo abin da zai wakana ya wakana a dai wannan dai guri, kuma Allah ya kaddara samun zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda dama shi ma akwai kasida da na yi wacce a ƙarshe nake cewa asma'ullahi husna, bayan na ƙirga sunayen Allah din 100 ba ɗaya, nake cewa asma'ullahi husna, sunayen Ubangiji na, nake cewa ni basiri suna kama su zama tsanin dukkan rabona, kuma da ni annabi na ni shi na kama ya ce cire na ce rabba sarki ka taimaka kan ka kashe ni kai ni Madina. In biya in je da kaina ko in je ta silar wani na.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya cika maka burinka.
In ka so haka ta kasance, sai ce sunanta an gama. Saboda haka to kuma sai Allah subhanahu wataala ya kaddara, kaga a take dai sarkin Kano yana shine zai biya, gwamna yana shine zai biya, saboda dalili Allah ya riga ya kaddara wancan abin da na faɗa cikin waƙe din Allah ya kallata. Kuma dama dai yi wa Allah roƙo da sunansa 100 ba ɗaya, ka kara kuma da manzon Allah, magana ta gaskiya wani lamari ne wanda Allah ma ba dama baya waiwayo da shi baya.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, gaskiya ne. Sannan za mu so mu ji wannan abu ne idan aka yi maka shi ranka yake matuƙar ɓaci ko ƙwalli ɗaya ne.
Abin da ya fi ɓata min rai, ba na so a taɓa kimata.
Gaskiya ne.
Shine abin da ya fi ɓata min rai duk duniya, ba na so a taɓa kimata. In na ce da kai kima, na faɗa maka faɗaɗɗen ilimi ne a takaitaccen A dunkule.
A dunkule ba?
Misali, Kaga taɓa min muhibbar iyaye taɓa kimata ce.
A taƙaice. Gaskiya ne wannan.
Taɓa mutunci na kai tsaye taɓa kimata ce.
Gaskiya Gaskiya ne.
Taɓa mutuncin misali gari na taɓa kimata ce.
Gaskiya ne.
Taɓa mutuncin al'ummata duk na kaddara shi a matsayin taɓa kimata.
Masha Allah.
To a irin wannan gabar, idan mutum ya tinkare ni da zai min wannan, komai karfinsa, to da ƙarfin ikon Allah, Allah zai ɗauke min tsoronsa ko da sakan ɗaya daga cikin zuciyata, kuma zan tinkare shi ko waye.
Masha Allah.
Kuma zan ƙoƙarin karewa kaina mutunci da dukkanin baiwa da alfarmar da Allah subhanahu wataala ya min ta halitta.
Masha Allah. Masha Allah.
Gaskiya abin da na fi tsana a rayuwata ta duniya, gaskiya taɓa muhibba. Na tsani mutum ya taɓa min kima gaskiya.
Gaskiya ne. Da
Shi yasa zaka ga nakan rayu, wasu mutane suna ganin na kamar ko ina da shashanci, saboda na cika fazar-fazar na kula mutane.
Haba-haba da mutane.
Ba na so wani ce mun mai girman kai.
Gaskiya ne.
Saboda dalili ni ma idan wani ya min wani abin da yake da kamar ba na jin daɗi.
Ba za ka ji daɗi ba.
To saboda haka sai nake ganin ni ma ba na da sha'awar ma wani idan kallace ni a matsayin mutumin da za a iya kallata da irin wannan fuskar gaskiya.
Gaskiya ne wannan. Sai ya sa nake so in tambaye ka, ya ka fahimci alaƙar matasanmu na wannan lokaci da wannan nahiya tamu da kuma tarihin tushensu, ko in ci tarihin asalinsu?
To ala hal kullu halin, zaka jangolo na yi magana da take damuna, tana ci min tuwa kwarya sosai. Matasan yanzu gaskiya bal suke yawanci. Za ga ko da ma ai kaga muna zama a fada, ko da an zo an ce akwai sauka ta makarantu kaza, zaka ji an ce mata 10 kaza, maza biyu ko namiji ɗaya ko abu da sauransu. To misali, ala kullu halin, ko Allah fa yana da sharadi, ko Ubangiji yana da sharadi. Da ya tashi a cikin sharadansa ya saka sama ta zama guda bakwai, ƙasa ta zama guda bakwai.
Gaskiya ne.
Ikirga mana ranakun da muke kwana mu tashi Ikirga mana sa'o'i tun daga kan saka har mintuna har kan lissafin awa.
Su ma guda bakwai.
Kowanne guda ɗaya kana amfani da numfashi ne wajen gudanar da shi. Shi kuma numfashinka duk wanda ya fita har duniya ta kare shi dai kayi asararsa, ba za ka da shi ba.
Gaskiya ne. Ba zai dawo ba.
To a matsayinka na mumini, abin da ya kamata maka kallata na farko shi me ya fa'idan numfashi na in watsar da shi a harkar banza, harkar da ba za ta amfana da ni ba, ba za ta amfana da al'umma ta ba.
Gaskiya ne.
Gashi kuma manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce idan aka halice ka a guri, jarumtaka a gurin shine kawai ka kallaci kanka da kanka, me ka zo da shi na alfanu ga gurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Misali, ga studio kai kana programs da mutanen da kake jin kawai irin kaman irin intellectual mutane ko kuma dai wasu mutane masu talent ko da makamancin wannan da sauransu.
Gaskiya ne, haka yake.
Amma da baka da wannan studio a nan a Rano, abin zai zama na sai dai mu bi a tafi aje a yi a Kano. To amma misali da ka zo kai a nan, misali kai shine irin gudunmawarka.
Wannan abin shi yake ƙona min rai wallahi. Shine idin gurin
Wanda wannan gudunmawa kuma da ka bayar misali za ta iya taimaka garin mata To kowane ɗan adam ina da irin baiwarsa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
In mutum kowa in ya tara nutsuwarsa guda guri guda, zai ga cewa to ai ni ma ina da irin baiwa da in na zo zan iya amfani da al'umma.
Gaskiya ne.
Amma misali, a Rano dai ba mu da nasibin bal. Ya Rano ku yi haƙuri, saboda abin da san ce da ke ba mu da nasibin bal, wa ka sani duk buga bal ɗin nan da ake a Rano ya tafi ina iya samun abin da ya kama ₦500,000 a wata, ballanta ne har ya waiwayo garin ya zo ya yi wani Abu na ci gaba.
Gaskiya
Kaga da wannan bai kamata a ce matashi ya kallaci wani abin da muhimmanci fiye da makaranta ba. Ya kamata ita rayuwa ta ɗan adam tana da matakai.
Gaskiya ne.
Misali, Misali, kana da shekaru, an haife ka, daga lokacin da aka haife ka, ka tafi shekara 17, 18, ka shiga balaga ƙuruciya, za ka kai shekara 25, za ka shiga tabbatacciyar balaga, za ka tafi shekara 35, za ka shiga balagar girma, za ka shekara 42, za ka shiga kuma girman tsufa.
Gaskiya ne, kuma lokaci ne, komai a ƙayyade yake. Gaskiya ne wannan.
Daga shekara 42 zai zama da komai naka yana baya.
Gaskiya ne.
To tunda ɗan adam yana da matakai, wallahi mutum ya sani duk matakin da ka kuskura na daidai lokacin da ya kamata ka yi abu kaza ne, sai ka bari wannan matakin ya tsallake ba kai ba, in ba sa ba ka samu lam'a a ƙarshen rayuwarka dai wannan abin ba za ka iya yi ba.
Komai yana ƙasa ba.
Zai zama na cewa ba za ka iya ba.
Subhanallah.
Allah ya saka wa mahaifanmu da alkhairi, especially har ga Allah mahaifiyata. Makarantar islamiyya sai ta tabbatar na shiga aji take koma gida. Makarantar boko sai ta tabbatar na shiga aji take koma gida. Mahaifiyarmu mun tashi tana da ibada sosai, sai suka muka tashi mu ma muke ji muna da son ibada. So da sai saka muka tashi muna ta ƙoƙarin yin sallah cikin jam'i da sauransu, har kwakwalwar mu ta samu daidaiton da muke jin cewa mu kyautata wa iyayenmu zai ba mu taimako. Muka rayu da su, ba ma iya daga musu kara, har duk gaba ɗayansu Allah ya karɓi rayuwarsu. Saboda haka duk wani abu da mu iya yi mu ci nasara, muna kaddarawa da na farko Allah yana kallata biyayya da muka yi wa iyayenmu. Sannan na biyu kuma yana kallatan da irin yadda suka ƙoƙarin dora mu akan tarbiyya, mu kuma muka iya ƙoƙari muka jajirce, muka musu biyayya, muka bi.
Gaskiya ne.
To a wannan zamanin muna rayuwa yau saboda yaran suna ta bal ne. Wallahi zaka ga idan yara matasan yanzu suna ƙoƙarin maka ma iyayensu su bi su ne.
Gaskiya ne.
Instead of a ce iyaye ne za su kafa musu instructions, seems like kaman yaran ne suke ƙoƙarin kafa ma iyayensu instructions. Kaga ya rayuwa za ta yi wa haka?
Gaskiya ba za ta yi ba.
Misali, in ka
Amma wasu a cikinsu suna ganin bal hanyar samun kuɗi ce da ake samun kuɗi da sauransu.
Shine nake so shine nake shine nake so yanzu Baran ƙara jaddada maka tambaya.
Wasu kuma kawai suna yi ne saboda nishaɗi da sauransu.
Misali, waye a ranan ya samu wata dama da yake iya samo ₦500,000 ya dawo garin? In ko babu, to kyautuwa ya a ce mafi abin da ya kamata matashi, ban ce da kai fa matashi kan ibal ba, tunda nishaɗi ce, amma za ka ga yara sun tafi filin bal tun safe.
Kai iraja'a dai akan tabal ɗin.
Ai wuni suke, wala wasa da daddare buga ta suke. To misali, me zai hana ka bata ko da awa ɗaya? Ka bata kawai awa mana a cikin sauran uzurrukan ka, sauran awoyin ka kasa lokacin karatun addini, ka kasa lokacin karatun zamani, ka kasa lokacin da zaka iya tafiya koyon sana'a.
Yauwa, gaskiya.
Irin wannan duka ka kasa, ka bawa kanka yawa, ka kasa wa kanka awannin.
Neman arziki ba. Gaskiya ne.
Madadin idan ka tafi ka je kai concentration akan bal, in the end of the day zaka zama da ba ka tsufa ba.
Zaka tsufa ma.
Ai akwai abubuwa da rayuwa take buƙata, kai kuma baka da route, ba channels da kake iya zuwa ka nemo wani abubuwan, saka koma sata.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Shine abin da zai je dawo.
Gaskiya ne wallahi.
Tunda akwai abubuwan da rayuwa take buƙata wanda dole dole rayuwa tana buƙatar su sai kayi.
Gaskiya ne.
To misali, idan baka tsaya ka tsara wa kanka yadda zaka iya samarwa da kanka wancan hanyoyin ba, ƙarshe me zaka yi?
Dole sai ka yi su.
Sata. Tunda akwai abubuwa na rayuwa wanda suke da dole dole, kai baka da hanyar samun su, to me zaka ƙoƙarin yi? Daukan na wani.
Dole sai ka ɗauki wani. Dole tunda baka da shi kuma kana buƙata ba.
To misali daga nan da me ka taimaki kanka kenan?
Gaskiya.
Kuma instead of ka gama an ji ana buga iya bal din, wasu kaga suna mai da kansu su yi shaye shaye.
Gaskiya ne. Ga sunan
Ko bal din mutum ya ce ba zai buga ba sai ya sha ƙwaya. In the end sai i zama addicted. Da dai sha guda ɗaya za ta yi masa aiki, zai zama ta daina yi sai ya sha biyu, ta daina yi sai ya sha uku, Ƙarshe mutum zama ɗan ƙwaya.
uku. Zama ba zai iya komai ba ma sai ya sha ma.
In ba ya sa ba, a ƙarshe ta ba ma zuciyar kwakwalwar shi effect ko ta ba ma zuciyar shi.
Haka yake wannan. Daga ƙarshe a taƙaice, wanne kira za ka yi wa al'ummarka, al'ummar wannan area tamu gaba ɗaya, al'ummar arewa gaba ɗaya, Hausa Fulani da kowa da kowa, wanne irin kira za ka yi musu?
To ai in ka ce zan yi kira, zan fara kira ne ga Rano. Rano, mu ji tsoron Allah. Manyan mu da ƙananan mu, malaman mu na addini da matasan mu, mu so junan mu.
Gaskiya ne. Mu riga shi kishin namu.
Muna da matsala Muna da matsala guda ɗaya a Rano. Allah ma ya sani. Idan ka ɗan taso za ka yi wani abin da zai zama zai ɗaga mutuncinka, sai nake ganin kamar hassada da take a nan garin namu ta fi ƙarfi fiye da sauran wasu garuruwan da na sani.
Wallahi ni ma wannan abun yana bani mamaki.
Muna da wannan muna da wannan matsalar. Saboda haka ita kuma misali ranan a yawancin lokuta ni ne nake cewa Allah da kansa da ya halicci ranan shine yake santa da kansa, ba 'yan cikin garin ne suke santa ba. To da abubuwan da yake daga na darajarta daga Allah ne kawai.
Gaskiya ne.
Shikenan, ka fuskanci wani abu guda ɗaya. Akwai wata waƙa da na rubuta kwanan nan, ban sake ta ba. Na jinkirta ne, ina jiran wani lokaci tukuna kafin abin da nake ce, ka gane, kuma da nake ce rabu ga Rano abadan ka tsare Rano. Ka gane, rabu ga Rano abada ka tsare Rano. Saboda ka gane Rabu ga Rano, abada ka tsare Rano.
Abada ne?
Tunda abin da na da shi shine ike mata, to abada kar i kallaci gazawar mu yan cikinta, i ci gaba da ya mata kamar yadda ya sabe mata. Yanzu bara ma misali kamar ni. Ni abin yana sabe na just a great sort of astonishment. I'm amazing. Wani a ce ya wani zai zama wakilin tarihi Rano, bai deserving ba. Me hujjan? Baya jin Turanci. Ni kuma ever in the history of my life I have never take English as my passion.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ina taking English as just a medium da nake conveying message to mutanen da ba sa jin Hausa ta.
Gaskiya ne. Tools ba? Eh, gaskiya ne.
Amma misali in na samu wanda zan ji Hausa zan presentation, me yasa zan Turanci?
Gaskiya ne.
To wannan wasu yasa wai ba ka jin Turanci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan wasu kuma nasu challenges shine I'm not from the royal clans, ni ba dan jinin sarauta ba ne, kuma ni dan jinin sarauta ne, background ina ne ba su sani ba misali. Wasu kuma sai abin da suke cewa I'm not deserve to hold the position of wakilin tarihin masarautar Rano. Ba su ba testification, ba zo sun interview dina ba, amma suna justification cewa I'm not deserve to hold the position. Baka taba zuwa ka tattaba zan iya riƙewa ko ba zan iya ba, amma ka je kana yanke hukuncin cewa ba zan iya ba. Wannan shine abin da muke cewa da shi hasada kai tsaye kawai.
Gaskiya ne.
Domin dalili, ba ka yanke hukunci akan al'amari ai sai ka samu tabbaci.
In na fahimta. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan sai ka yanke hukunci kaza ba za ta zama kaza ba ko kaza za ta zama kaza.
To kamar wace shawara ko ya kake ganin al'ummar na za su dawo su ƙaunaci mutanen su na Rano, ai kishin su?
Shi ne nake so.
Kamar yanzu ka gani, babban dalilin da isa na hada wannan Talk show din wannan, saboda ina kishin gari na.
Wannan studio. Ya haka.
Ba ana son in ga wani abu ya tashi, dan Rano zai zo yayi wani abu, a ce wai sai ya bar gari ya tafi wani guri.
Ba Misali yanzu gashi nan wani can mini mini stadium din da aka yi, an ce Alhaji Bashir Wada ne yayi da sauransu. Banda nasaba da wani abin ta kowane irin yanayi, amma in ka je yanda zuciyata take jin daɗi da abin, ka san in matasan mu na Rano wayayyu ne.
Gaskiya.
Suna da wayewa kuma suna da san abu irin na irin wayayyun mutane misali. Idan amma dai za mu iya samun gori in sun tafi can mini stadium din a Kano, za su wani uzurin su da Allah can ba sai ko garo garin ku kun zo kaza kaza. To yanzu gashi a garin nasu.
Gaskiya ne, yanzu gashi a garin nasu.
Fuskan in ka duba ko da abu ne dai na nishadi, Bashir Wada yayi wani abu mai matuƙar girma a garin taimaka yawa, yana kishin garin misali.
Wanda ya nuna yana kishin garinsa.
Sannan misali kuma a cikin abin da ya shafi sabga ta harkan tarihin nan, wato da kake ta cewa ƙalubale ɗazu, ka san layi ne wanda ana iya attacking ɗinka ma fa, za a kashe ka, za a kashe ka, za a kashe ka, ai ta faɗa maka za a kashe ka, za a kashe ka.
Gaskiya ne. Akan kawai wakilin tarihi?
Ka san wani abu, ta harkar Ai ta harkar tarihi ne wallahi na saba da jin kisa, har ma na jin tsoron kalmar wani ya ce min zai kashe ni. Wallahi dan yanzu mutum ya gaya min ba zan tsorata ba. Ka san dalili? Na saba jinta. To amma ka san wani matsala ta mutanen mu, madadin a tuna mai bi da fanni nake da tuna an kashe nan. To amma shi wancan ya ɗauki wannan gabaran tsautsayin yana yi, to sai hasada ta saka kana ganin me yake samu, ai yayi gida, ai yayi mota, ai ya je haji. Sai wannan ya saka ka dinga kallatan iya abin da na sama, ba iya gudunmawar da nake bawa al'ummar ba.
Iya ƙoƙarin ka, gumin da kai sha aiki ba.
To ka ji matsalar mutanen mu, da mutane su dinga kallatan gudunmawar taka fiye da abin da kai ka samu, to da hasada za ta yi sauƙi a cikin zuciyarsu. Za su ga cewa eh, ni ina da ɓangaren da Allah ya nufa, ni kuma ni ne zan kare wani, shi ma akwai buƙatar ya kare ɓangare kaza, wani kuma shi can ma ya, domin dalili, ai ba mutum ɗaya ne ke gari ba.
Gaskiya dai. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Al'ummai ne masu yawa suke tabbatar da gari. So daga kuma kowanne a cikin su yana da rawar taka. Yanzu misali, ga abokinmu nan Dr. Ronald Adamu Kawo Sule Kisle, ai da civil defense yake. So daga instead of ya zauna a civil defense, sai da yake lecturing. Muna gurin zaman makoki da shi, wasu yara suka zo neman admission guda uku, take kira admission officer din, ya nuna masa alakar su da yara da sauransu, take aka samu admission din before kafin ya digirin farko.
Take aka ba su admission.
Akwai wanda ya ce da mu Kawo sai dai ya bige a dako, ba zai iya samun damar da zai iya digiri ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sai Kawo ya digiri na farko, sai ya digiri na biyu, sai ya digiri na uku, Yanzu yana matsayin ma fafutukan zama associate professor.
Ya na biyu. Na uku. Kuma One time ya sama wasu gurbin digiri ɗin ba zai iya ba, sai dai ya ƙare da ku.
So da ka gane ko? An ce masa, gurbin sai karatun abinda da shi aka ce To da ya haƙura ya yi da cewa shi lusari ne, shi ya bai da makoma, ya karaya, da zai zama haka?
Kuma wayannan wayanda Gaskiya ba zai zama ba. Ba zai zama ba gaskiya.
To yanzu mutanen da suke amfanuwa da kasancewarsa a matsayin malamin jami'a din nawa ne Allah ya sani. To a wancan lokacin da ake ƙoƙarin gaya masa wannan magana kawai shine dan talakawa ne, dan talakawa ne. To dan talakawa mai biyu shikenan ba shi da wata rawa da zai iya takawa ga ci gaban al'umma. Wannan kaga tunanin in ka duba ba tunani ne mai kyau ba. To in mutanen mu za su dinga kallatar mutum ta fuskar alfaninsa, ba ta fuskar abin da zai samu ba, to da za a samu sauƙin hasadar.
Gaskiya ne. Za a zauna lafiya.
Kuma za a samu daidaito a zauna lafiya. Domin ala kulli halin in kana kallatan abin da wane yake samu ne, ba amfanin wane a cikin al'umma ba, ba za ka taɓa masa adalci ba.
Gaskiya ne.
Amma in za ka tabbata cewa za ka kallaci amfanuwarsa a cikin al'umman fiye da abin da shi yake samu,
Gaskiya ne, bayan da za ka yi masa hasada Ya kamata al'ummar
za ka iya kallatarsa cewa mutum ne da ke iya amfanarwa, ya kyautata wa gari, ya yi abubuwan da zai daga mutuncin gari da sauransu. Amma in ka bari hasada ta ci zuciyarka, ala kulli halin ba amfanin nasa daga kallata ba, shi me yake amfanuwa da shi.
Gaskiya ne.
Shi kuma ɗabi'ar hasada a jikin mutum halitta ce.
Gaskiya ne.
Da watakil dole dole ma ya zama maka wajibi ne sai ka yaƙi da ita ta barka. Amma in ka bari ita ta yaƙe ka, za ta cinye maka imani, domin ita hasada Allah ya ce kamar fada da shi ne na gaba da gaba. Saboda haka Allah ya iya mana. Muna kira ga al'umma mu kamar yadda ka faɗa, mu so junan mu farko.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu, in mun yarda da Allah ne mai yi, mai yarda da cewa mun Allah ya halice mu ne akan doron kaddara. Magana nan tana cikin arba'un hadis ne ko? Ina ganin hadisi mai lamba 4 ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi da Allah yake hada mu a cikin abu guda biyu. Tunda dan adam abu biyu ne.
Gaskiya ne.
Akwai aljanu, su arwahu ne. Su ba su da tangible body. Su iya ruhi ne.
Gaskiya ne.
Ba su da wani jiki. Amma mu kuma sai Allah ya hada mu da abu biyu, da ruhi mu da jasadi.
Da ruhi da jasadi ba.
yake tashin dan adam. Kafin alkawarin wannan ya cika, sai Allah ya sa ma kaddara ka mai kyau, kaddara ka mara kyau, adadin inda zaka taka yawo, adadin abincin da zaka ci, abin da zai zama sababi na mutuwarka, komai naka fa.
Duk abin da za ka yi a rayuwa.
Sai an sa. To idan ka ce hasada, to me zaka canza Allah?
Babu.
Me kai suka canza mar?
Babu abin da zai canza.
In abin shi ne yake iya yi kuma ikonsa ne a yi, to kai in ka ce a'a, to yaushe zaka iya canza shi? Shi da ubangijin nan shine mai saman da muke kai, shine mai kasan da muke kai, shine mai duniyar gabas, shine mai duniyar yamma, kudu da arewa. In kai wa dan uwanka a garin ku hasada, akwai wani a wata nahiyar baka taba ganin sa ba, kuma Allah ya rufa masa asiri.
Gaskiya ne.
So daga in zaka nazari, to me amfanin hasadar? Me fa'idarta?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya kamata al'umma da garin Rano, ko in ce kewayen Rano gaba ɗaya, al'ummar arewa, ya kamata mu canza, mu riga karɓar namu a inda izo, mu riga kishin junanmu, saboda wannan wahala muke. Ni ba na kishin ka, kai kana baka kishi na. Za mu je ne, wane yana neman wani abu a wani guri can wanda ni ina da shi, kuma ina neman wani abu a wani guri can wanda wani yana da shi. Me amfanin haka? Ya kamata duk abin da muka yi ko kuwa wani ɗan uwanmu na kusa da mu ya samu, a daina masa hassada, a ƙarfafa masa gwiwa. Idan muka ɗaga yankin nan namu, ba wanda zai fi jin daɗi fiye da waɗanda suke zaune a cikin yankin. Don Allah al'umma, 'yan uwanmu, mu gyara, mu gyara, mu gyara. A ƙarshe, wakilin tarihi, wanne fata za ka yi wannan kafar sadarwarmu mai suna Nasibi Multimedia?
To zan yi amfani da abun guda biyu. Na farko, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma Allah ya kare maka jagoranci akan wannan al'amarin da ka ɗauko.
Amin, amin. Amin, amin. Ina godiya.
Sannan na biyu, Allah shaida ta ne, ina matuƙar sha'awa da ƙaunar daga yankin ya samu jiha.
Gaskiya ne.
Wannan maganar jihar da ake yi, ina ta addu'a Allah ya tabbatar da ita.
Gaskiya ne.
Wataƙila ko wa'ancan yaran da suke buga mabal ɗin, in aka samu jihar, sai kaga kuma ɗin Allah sai ya buɗo wasu da yawa a cikin su hanyar da za su iya amfanuwa.
Gaskiya ne, za su samu, za su yi nasara sosai wasu a ciki.
Sannan bugu da ƙari, mun zo muna da masu karatun digiri, masu NCE, masu diploma, masu karatun lafiya ɗin nan suna zaune ba su da aikin yi. Lokacin da ake jihar Jigawa, sakamakon babban tana aure a Dutse, sai ga mutum da ofa 5 a hannunsa.
Ofa 5?
Eh wallahi, yana shawara da abokanansa wacce ya kamata na ɗauka. So daga in Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da wannan jihar, abu ne wanda yake da matuƙar fa'ida sosai. So daga abin da zan kira ga al'ummar mu shine, dan Allah dan Annabi, muna cikin watan ibada na azumin nan, da Allah mu ƙara jajircewa da addu'a. Wannan maganar jiha, ko da wasu na kalantar ta a matsayin wasa, lokacin da muna neman emirate ma, haka mutane suke ganin ba za mu samu ba.
Wasu gani suke ma ba za ta taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba.
Wahala ce saboda ka gane wasu na ganin kamar ba ma nema aka yi ba. Amma ni kaga na san nema maka tunda ina cikin kwamitin. Amma misali lokacin da aka samu, wasu na ganin ah, dama haka za ta iya yiwuwa a jihar Kano. To Allah yana samar da abin da ba a zata ba.
Gaskiya ne.
Sannan yana samar da abin da yake cikin zato.
Gaskiya ne, yana yin abin da yake so a san da yake so.
Shi Allah ne. Allah Allah ne, ba da tunani yake abinsa ba, da kudura ne. So da haka mu tunaninmu ba zai taba iya gane makanin Ubangiji ba, ba zai iya taba gane kadarin Allah ba.
Gaskiya ne.
Iya mu kawai bayi ne dama, kuma abin da ya ce da mu, wa huwa ma'akum aina ma kuntum.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Ina tare da ku a duk inda kuke. Wanda ya ce ina tare da kai a duk inda kake, kuma shi shi kadai ne, kuma kuka gona ku miliyan kaza, amma bai ce yana tare da ku. To ya kamata mu gane lamarin sa ba irin namu ba ne.
Gaskiya ne.
A taƙaice takaitawa, ina mana fatan alkhairi, ina ma masarautar wani fatan alkhairi.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Dukkan abin da zai iya zama damuwa ko tashin hankali ga al'ummar mu na wannan masarauta tamu da jihar Kano da Najeriya baki ɗaya, Allah ya mana maganinsa da kansa. Allah ya ajiye mana dukkanin masifu. Abin da yake na hasada, Allah ya hane mu. Abin da yake akan daidai, Allah ya dora mu akai. Na kuskure, Allah ya hana mu aiwatarwa, ya riko da hannu mai tsaye da mu akan daidai. Sannan abin da yake na rabon mu, Allah isa damu da shi.
Amin,
abin da yake na rabon wani, Allah ya ɗauke hankalinmu daga kansa. Kuma muna fata ga alkhairi ga kowa.
Amin, amin.
Allah ka azarta kowa.
Masha Allah.
Allah ka azarta kowa.
Masha Allah.
Allah kai wa kowa yadda kake so kai masa na alkhairi. Allah, abin da yake na aka san alkhairin, Allah muna tawassuli da girman sunayenka ka ajiye. Allah muna soyayya annabi, mun yi tawassuli da san da muke masa dan Allah, dukkan abin da zai zama damuwa ga al'ummar mu, Allah ka ajiye. Allah ka dora dukkanin al'ummar mu akan nasara.
Allah ya amsa.
Allah ka daga mu, ka daga mu, ka daga mu, ka daga mu, ka daga mu har da kanmu mu din sai mun dinga jin kamar ya Ubangiji ka kai mu kololuwa da in ka ban mu iyaka haka ma yayi.
Allah ya amsa. Allah ya amsa.
Duk da dai in mun ma ƙara roƙa da ƙara zai tunda shi ba talauci.
Gaskiya ne.
A takaicen takaitawa, daga nan zan iya cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah ya amsa.
Sai inda wani lokaci kuma kuna da jin cewa akwai wani abin da kuke da buƙata daga gurin mu, to za mu iya cewa mu ƙofar mu a buɗe take.
Gaskiya ne. Ai, akwai, akwai gaskiya.
Domin dalili, mu abin da muke da buƙata shine ya zamana da mun kai inda ya kamata mu kai.
Gaskiya ne.
Kuma Allah, alhamdulillah.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Allah muna maka godiya, inda muke so mu kai din kana nuna mana muna tafiya.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah, muna godiya, muna godiya.
Takaicen takaita ina ga kaman
Darasi gashi na tsuntuwa, gashi na tsuntuwa, ga shirin tunawa mai mantuwa,